Time I got in my anointing, I will have stayed alone.
Da na samu lokacin da na samu shafewa na, da na yi zama na ni kadai.
But no matter how anointing and power the Lord bestowed upon you, He is happy to see you in the midst of people.
Amma komai Amma komai shafewar ka da kuma ƙarfin iko da Allah ya baka, yana da kyau ya ganka a tsakiyar mutane kamar haka.
Gather with other faith. So I don't know how powerful you are.
Ban san irin iko da kake da shi ba.
You should know that no matter how powerful you are, you must be in the gathering of people.
Ka san cewa komai iko da kake da shi, ya kamata ka kasance a tsakiyar mutane kamar haka.
No matter how rich and wise you are,
Komai kudinka da kuma wayonka,
anything that a man has gotten on this earth starting to stay alone, the end of that person has come.
Duk abin da mutum ya samu a faɗin duniya nan, ya yi ƙoƙarin zaman shi da ya kaka shi, ƙarshen abin da zo.
What am I saying?
Me nake magana kai?
I'm trying to bring to your notice that Your presence here is one event.
Me nake so sanar muku? Cewa kasancewar ku nan bai biyo banza ba.
God is happy with you
Allah yana ya farin ciki da ku
for you to be in the midst of the believer.
domin ku kasance cikin tsakiyar masu ba da gaskiya.
Therefore, I welcome you warmly.
Sabili da haka na marabce ku Babu wanda ya amsa.
Nobody answer. You are all welcome.
Duka na marabce ku.
So, we have prayed already.
Mun yi addu'a ko?
We'll continue with our message where we stop.
Za mu ci gaba da wa'azi inda muka tsaya.
If you see me often and often, it means I have to continue message.
Idan kuna gani kai tsaye, cewa ina da saƙon da zai ci gaba.
I don't want to be giving a gap that maybe even in your writing, you will join one of the message that is message two, in becoming another message three. Because if one of my pastor come in to preach, because God can send him another message different from what he want me to conclude it. So if you see me here, try to believe that the message is having their brothers and sisters connected together. So please, try to get your book and make sure that what you have written last service, this one will be a younger one or senior to it. May the Lord help us to understand. I'm saying all this things so that we should have a coordination of what we are reading or what you are getting from all this place. And even if you see a pastor coming for the second time, make sure that yes, he will speak what connected to the previous. We are trying to let everybody know so that don't be differentiate or separate the word of God. If you separate it, it will continue to disappear in your brain. Thank you.
Godiya ga Allah. Taƙaice dai yana cewa in kun gan shi yana fitowa nan domin ya ba da sako makamancin wanda ya wuce. Sabili da haka, inda ka yi rubutu ka saya, ka ɗauki Bible ka domin zai ci gaba, kai ma ka rubuta abin da yake biye da wanda ka ji a can. Da kuma fastoci da muke da sunan za su iya fita su yi wa'azi a makamancin abin da zai yi. Sabili da haka mu sa hankali domin mu samu abin da muke nan. Ubangiji ya sa albarka.
We shouldn't be hearing the word of God and be throwing it. You hear today, you say it's fine, and you throw it. Tomorrow you hear another one. One day the Lord said, "He that repented and go back to sin, tomorrow he repent, he is still unbeliever." That person life is still an unbeliever life. Because you repent today, you go back to your sin, you have become unbeliever. Tomorrow you repent, you go back to your sin. He said heaven is still counting you as an unbeliever.
Duk wanda ya karɓi maganar Allah, Mu yi ƙoƙari muna adana kalmar Allah da muke ji a nan.
Keeping the word of God.
Duk wanda ya ji kalmar Ubangiji ya ji bai yi amfani da shi ba, ya koma wurin zunubi, Yesu yana kimanta shi cikin masu rashin ban gaskiya. Sabili da haka mu yi ƙoƙari muna adana kalmar Allah.
We are reading book of Luke chapter 5, verse 17 to 20.
Muna karanta littafin Luka sura 5 aya 17 zuwa 20.
Luke chapter 5, verse 17 to 20.
Luka sura 5 aya 17 zuwa 20.
Luke chapter 5,
Luka sura 5,
verse 17 to 20.
Aya 17 zuwa 20.
NIV version I'm reading.
Ina karanta juyi nasa.
Try to master the English of your Bible.
Ka yi ƙoƙari ka gane Turanci na littafinka.
All what is saying is the same, but English differ, or the grammar differ.
Duk abin da ake faɗa duka ɗaya ne, amma Turanci ne ya bambanta.
One day Jesus was teaching, and Pharisees and teachers of the law were sitting there. They had come from every village of Galilee and from Judea and Jerusalem. The power of the Lord was with Jesus to heal the sick. Some men came carrying a paralyzed man on a mat and tried to take him into the house to lay him before Jesus. When they could not find a way to do this because of the crowd, they went up on the roof and lowered him on his mat through the tiles into the middle of the crowd, right in front of Jesus. When Jesus saw their faith, he said, "Friend, your sins are forgiven."
Wata rana Yesu yana koyarwa, sai waɗansu Farisawa da malaman koyarwar Musa waɗanda suka zo daga kowane ƙauye da yake a yankin Galili da na Yahudiya da kuma daga birnin Urushalima suna zaune a wurin. Ikon Ubangiji kuwa yana tare da shi domin ya warkar da masu ciwo. Ana nan sai ga waɗansu mutane sun kawo wani shanyayye kwance a kan tabarma, suna ƙoƙari su kai shi cikin gida domin su kwantar da shi a gaban Yesu, amma ba su sami hanya ba saboda yawan mutane. Da suka ga babu dama, sai suka hau kan rufin ɗakin, suka balle rufin, suka saukar da shi duk da tabarma da yake kwance a kai, suka ajiye shi a tsakiyar mutane a gaban Yesu. Da Yesu ya ga bangaskiyarsu, sai ya ce wa mutumin da yake kwance, "An gafarta maka zunubanka, abokina." A yabi Ubangiji.
Praise the Lord.
A yabi Ubangiji.
Our message is titled like this.
Kan jawabi kamar haka yake.
Keep on listening to Jesus Christ's voice.
Ci gaba da sauraron muryar Yesu Almasihu.
He has power to heal and forgive sin for your freedom.
Yana da iko ya gafarta kuma ya warkar da ciwo domin 'yancinka.
The short part of the topic is He has power to heal you and forgive. He has power to heal and forgive sin for your freedom.
A taƙaice ya ce Yesu Kiristi yana da iko ya gafarta ya kuma warkar da kai domin 'yancinka.
But if you're going to take it from the beginning,
Amma in za mu fara daga farko ne, kamar yadda an saba,
as normal, you write, "Keep on listening unto Jesus Christ's voice.
Sai ka rubuta ka ci gaba da sauraron muryar Yesu.
He has power to heal and forgive sins for your freedom."
Yana da iko ya warkar da kuma gafarta zunubanmu domin 'yanci.
From where we read is a familiar story.
Inda muka karanta sanannen wuri ne.
What brings us a message there is the connection to the last service message.
Amma abin da ya haɗa mu da wannan wuri domin mahadi na wa'azin da ya wuce.
The book of Genesis chapter 1 verse 26,
Farawar Sura 1 aya 26.
Somebody like you and I has been created
Wani da kamar kai da ni an halicce su.
In the image of God, one.
A kamannin Allah na ɗaya.
Then power or dominion has been given to us.
Iko ko mulki an riga an bayar mana.
This dominion is for everybody.
Wannan iko mulki, Wannan iko ga kowa ne.
This power is for everybody. But as we come to this time, don't try to assimilate or differentiate the power.
Amma yadda muka zo wannan lokaci, Kada ka yi ƙoƙarin bambanta wannan iko.
Or allow the power in you to function according to gifts.
Ka bari iko na jikinka ya yi aiki ta wurin bayarwa da ka bayar baiwa da kake da shi.
So that's why you say power of healing, power of deliverance, power of singing, powers of dreaming. So they are all there. That one are the powers of gift, or gift in power.
A ce baiwa cikin iko.
So therefore, that is why we have different gifts.
Shi ya sa muna da baiwa daban-daban.
But all are coming from one language, power. We are born with power.
Amma duk yana zuwa harshe ɗaya ne, an haife mu da iko.
Any human being must give account at the last day. What do you use your power for?
Kowa zai ba da a shaida a ranar ƙarshe me ka yi amfani da iko.
Whether a woman or a man, on the last day, you must give account of the power that they have been bestowed, or the dominion that bestowed upon you on Genesis chapter 1, verse 26.
Ko namiji ko Kowane mace namiji zai ba da rahoto abin iko da Yesu ya baka a Farawa Sura 1
Of every power.
Yesu shine shugaban kowane iko.
I said, General Overseer of every power. Are you hearing me?
Shine shugaban kowane iko, Yesu Almasihu.
I am not, for those of you that you are not here on last service, I'm not talking about powers. I'm talking about power.
Wanda kuke ba ku nan sujada da ya wuce, ba na magana akan ikoki, ina magana akan iko.
Or another language, they call it authority.
Amma wani ɓangare ana ce da shi a iko.
In the language of the Old Testament, it's called dominion.
A Tsohon Alkawari ana kiransa mulki.
So in this power, in our own time, not in the Old Testament, but in the New Testament, the general overseer of this power is Jesus.
A wannan iko, a wannan zamanin ba ko amma Sabon Alkawari, Shugaban wannan iko shine Yesu Almasihu.
As Jesus came and utilizing or using the power,
Da Yesu ya zo yana amfani da wannan iko,
he was one day preaching in a room like this.
Wata rana a ɗaki kamar haka yana wa'azi.
There was a paralyzed man.
Akwai mutum shanye.
The brothers, they came there.
Yan uwansa suka zo da shi.
The Bible says in that gathering,
A cikin littafi ya ce wannan taron akwai Farisawa, masu koyarwar Attaura, Mutane masu ilimi.
there were Pharisees, the teacher of the law, the people who have knowledge. In Jerusalem and Judea, they were gathered there.
A Urushalima da kuma Judiya sun taru a wurin.
Like in this gathering, there are some people who are knowledgeable here.
Kamar a wurin wannan taro akwai masu hikima da ilimi a nan.
People that know Bible more than me, you are here.
Wanda sun sani littafi fiye da ni ma suna nan.
But I don't care, I have to use the power. Jesus doesn't care with the knowledgeable people on the ground, but he utilizes power.
Amma bai damu zai yi amfani da fawa, haka nan Yesu bai damu da taruwar mutane ba, ya yi amfani da iko.
There were knowledgeable people like that.
Akwai masu ilimi kamar haka.
Educated ones, Those who know Genesis to Revelation.
Masu ilimi. Wanda sun san Farawa zuwa Ruya sai Yohana.
They went to the school, they have master degree, they were on the ground.
Sun tafi tauhidi, suna da masta, suna
The Bible says they were on the ground.
Littafi ya ce suna kasa.
But I want to tell you, as you are hearing me, when God bestow power upon you, he doesn't care about the qualification on the ground.
Amma ina son yayin da kuke ji na, Idan Yesu ya baka iko, bai damu da wani matsayi a kasa ba.
And the power on you will work according to the power.
Ikon da ke kanka zai yi aiki bisa ga iko da aka bayar.
Jesus was having this power of healing.
Yesu yana da wannan iko Na warkaswa.
He continued his assignment.
Ya ci gaba da ayyukansa.
The Bible says he was preaching,
Littafi ya ce yana wa'azi.
And Jesus was preaching with the power of the healing there.
Yesu yana wa'azi bisa ga iko na warkaswa a wurin.
These people came with their brother.
Mutane nan sun zo da ɗan uwansu.
They could not find a way.
Ba su da hanyar shiga.
I am telling you, in every gathering of the believer, in the gathering of Jesus Christ, in the gathering where the power of Jesus Christ is there, there must be a hindrance.
Ina gaya muku, Akwai inda an yi taruwar masu ba da gaskiya gaba duka, dole za a samu toshiya.
There must be challenges.
Dole za a samu kalubala.
I'm hearing some testify, some are saying these are the challenges, why they cannot be here, they cannot be there. It's normal. It's not even starting today.
Ina jin waɗansu suna shaida godiya cewa akwai kalubalen da ya hana su da ba za su zo nan ba, haka ne ya faru, bai faru ma a yau ba.
The challenging of the people, these people they face is the same as you are facing your own. Even though it's not similar or it's not actually as their own, but the way you are facing the challenge before coming here, that is how these people face before.
Kalubalen wannan mutane da naka da kake biye da shi ya biyo daidai, ko da shike naka ya bambanta da nasu, amma wannan mutane suna da kalubala kafin nan su zo wannan wuri. Ba littafin Allah ya ce sun gamu da damuwa? Sun gamu da damuwa da ya zama da wahala da wuya kafin su ga Yesu. Masu zuwa wannan bishara, wanda ya je da zai gamu da Yesu. Mutum ne yana samun jin daɗi ne kulla yaumin, ina so gaya maka babu Yesu. Amma Yesu a wani rana, abin da kana nema wani Yesu za ka sha wahala. Littafi ya ce da inda suka zo mutane sun tattare kowane Akwai taruwa ko ta ina.
There was a crowd all over. They could not get chance Bringing their brothers towards Jesus.
Ba su samu hanya ba. Da za su kai ɗan uwansu kusa da Yesu, Ya kamata su hau kan daki.
They have to climb the roof. They have to move up to the roof.
Dole su cire kan daki.
Where they have to go there to remove one zinc before bringing their brother down.
Inda za su iya hawa wurin su cire kwano ɗaya kafin su saukar da ɗan uwansu.
If I may ask you, what are your challenges?
Idan zan iya tambaya, menene kalubalen ku?
What are the challenges do you face?
Menene kalubalen da kuke fuskanta?
If you are still getting Jesus, awoof.
Idan kuna samun Yesu, barkatai.
Yet your trial is coming.
Iyi, kwalinka yana zuwa.
Your pain is coming.
Zafinka yana zuwa.
And when that pain comes, if you run away, the devil has defeated you.
Idan wannan zafi ya zo, in ka gudu, Iblis ya yi nasara kanka.
And you are lacking faith.
Kuma ba ka da ban.
Anybody who face the challenge in your church, in your ministry, and you went back completely, you don't have a faith.
Duk wanda ya samu kalubala a ikkilisiyarsa ko kuwa wurin bishararsa, in ka koma baya, ba ka da ban gaskiya.
If you want to see pastor, you cannot see. You want to see man of God, you cannot see him. And you try, you try, you say, "I will go to another ministry." I want to tell you, even a zero faith, you don't have it.
Idan kana so ka ga pastor baka iya ba, da annabi ba baka iya ba, ka yi ta fama ka kasa, ka ce zan tafi wani bishara, ina so gaya maka sifili ban gaskiya ba ka da shi.
People are saying, "When I came in the ministry, see what this usher did to me, see what that staff did to me." And if you don't carry patience and remain and try to meet Jesus, I am telling you, you don't have faith.
Mutane suna zuwa bishara suna ce ga abin da masu lura da mutane su ne, wannan mutane su ne zan tafi. Idan ba ka ɗauki haƙuri ka gamu da Yesu ba, ina so gaya maka ba ka da ban gaskiya.
I know on that day, there are ushers and deacons and other pastors, they may insulted this man with the brother.
Na sani wancan ranar,
"Get away! See big men on the ground, they cannot see Jesus. Talk less of you. People carry a paralyzed man. You say you want to bring him. Get away from